علينا مائدة، أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم، فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين؟ أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana ta Lahadi kuma daren Litinin, wanda yau shine 8 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Shi daidai da 31 ga watan 8 shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan masallaci da ke wannan plaza na Hali Beach a cikin ƙaramar hukumar Keffi kuma jihar Nasarawa, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a irin wannan lokaci, wanda har yanzu muna nan a cikin sura ta 50, Suratul Qaf. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara abin da yake shine daidai. Yau za mu tashi aya ta 30 daidai a cikin wannan sura din. Wada Allah subhanahu wa ta'ala, yawma naqulu li jahannama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayan yana yi wa halittunsa gargaɗi, mutane da aljanu, cewa su tuna akwai wata rana wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai tara duniya gaba ɗaya, kowa a gaya mishi sakamakonsa, ‘yan wuta su je wuta, Allah ya sa ba ma ciki, ‘yan aljanna su je aljanna, Allah ya sa muna ciki. To Allah yana tunatar da bayinsa wannan rana cewa abin da zai faru a wannan rana. Allah ya ce yawma naqulu li jahannam, ka tuna musu ranar da za mu ce wa jahannama halim talati, shin kin cika? Wa taqulu hal min mazid, sai jahannaman ta ce ya Ubangiji akwai ƙari? Bi ma'ana bayan an jefa ‘yan wuta cikin wuta, an jefa su gaba ɗaya, ya rage babu wanda ya saura a sake kai shi wuta kuma. To a daidai wannan lokacin ne Allah zai juya ko Allah zai yi magana da ita jahannama, ya ce mata halim talati, shin kin cika? To sai ta ba da amsa, wa taqul, sai ita kuma ta ce hal min mazidi, ya Ubangiji na, shin za a ƙara min ne, akwai sauran waje bai cika ba. Wannan ayan jumhurin makaranta Alƙur'ani suna karanta ta da nun, yawma naqulu li jahannam, ma'ana Allah da kansa ne yake magana, amma sai ce ran da za mu ce mu, ma'ana dan nuna izzansa da kuma buwayansa. Wasu makaranta kuma kamar Nafi' da Shu'ba su kuma suna karantawa yawma yaqulu li jahannam, ma'ana ranar da shi Allah zai ce wa jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. Wanda ita wannan ayan kamar gasgatawa ne da ayan da ta zo a cikin suratul Hud, wanda Allah ya yi alkawarin cewa dama sai ya cika jahannama gaba ɗayanta. Allah ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك إلا ما رحم ربك. ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
A cikin Sajida, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan, cikin Sajida, walau tara idh wuqifu 'ala an-nar.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Sajida na ce, ba sajida ka karanta ba. Ta Sajida. Walau tara.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
ولو شئنا.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Na'am, malaman tafsiri suke cewa wannan ayan da ta zo, aya ta 50 a cikin suratul Qaf, to kamar tana gaskata ayan da ta zo a cikin suratul Hud ne, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, da wannan da ta zo a cikin suratul Sajda, inda Allah ya ce la'amla'anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce na yi alkawari wallahi sai na cika wutan jahannama da mutane da kuma aljanu gaba ɗaya. Wani alkawarin Allah ne. Wato kamar a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala yana tsoratar da bayinsa ne game da me azaban jahannama. Cewa wuta ne da aka ga an tanade ta domin waɗanda suke sabawa Allah. Kuma alkawarin Allah ne ita wannan wutan sai ta cika da mutane da aljanu na waɗannan da suke bijirewa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda da Allah ya ce zai cika wuta, har kai tunanin wai wutan ba ta da girma ne da har in an sa mutanen duniya ba za ta cika. Ba za ta cika ba. Mutanen duniya yanzu da suke laifi, kafirai da fasikai, su kaɗai ba su isa su cika jahannama ba saboda girmanta. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, yana Kitabul Janna, babu sifatil jannati wa na'imiha, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi jahannam wa laha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Nabi ya ce ranar alkiyama in an zo za a yi hisabi, za a kawo jahannama filin alkiyama. Shine yu'ta bi jahannam. Kamar yadda Allah ya ce a cikin suratul Fajr, waji'a waja'a rabbuka wal malaku.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Waji'a.
وجيء يومئذ بجهنم.
Allah ya ce ranan za a zo da jahannama a filin alkiyama, kowa zai ganta. To suwa ya su zo da jahannama? Mala'iku ne. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tashi zuwa da ita, laha 70,000 zimam. Jahannama tana da linzami 70,000. Jahannama ita kadai, linzami da za a jawo ta a kawo ta filin alkiyama, linzami 70,000. Annabi ce ma'a kulli zimamin 70,000 malaki, a kowane linzami akwai mala'ika 70,000. Mala'iku biliyan 2 da ɗoriya ne za su kawo jahannam filin alkiyama, ba mutane ba. Ko mutane biliyan 2 ne, duka mutanen duniya ana approximating cewa ba su fi biliyan 8 ba. To ko da mutane biliyan 2 ne, a ce ga wani abu ba za su ba wanda zai iya jin sai an samu mutane zarata mutum biliyan 2, bai ka san wani abu ba ƙarfi ba. Balle a ce mala'ikun Allah ne biliyan 2 za su ɗauko ita, za su jawo jahannaman su kawo tafi alkiyama. Bal ba wai za su jawo ta yadda ake jan wheelbarrow da taya ba ne, a'a. Annabi ya ce ya jiguna haya, suna jan su tana ja. Shi yasa ma kamar yadda ya zo a wani hadisi a tafsir Ibn Kathir yake tafsirin suratul Jasiya, ya ce idan suka kawo ta filin alkiyaman ma, a lokacin, inji Ibn Kathir, ya ce a lokacin jahannama za ta fiske a hannunsu saboda ƙarfin da take da shi, su mala'iku. Sai ta yi yunƙuri kamar za ta haɗiye mutane. A lokacin shine sai mala'iku su sake dumko ta. So ba wai za a kawo ta filin alkiyaman cikin sauƙi ba ne. Wannan dan Allah ya nuna maka girman ita ne alkiyama.
Har yanzu a cikin Sahih Muslim yana hadithin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce wata rana mun kasance da Annabi sallallahu alaihi wasallam, id sami'a wajbatan. Yace kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam id sami'a wajbatan. Yace wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sai Annabi ya ji wani ƙara. Yace mu ma duk mun ji. Wajba shine sakta, irin ƙaran kamar wani abu ya faɗo daga sama. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تدرون ما هذا؟ Annabi ya juya kan sahabbai ya ce, kun san ƙaran me wannan? Abu Hurairah ya ce, qulna ya Rasulullah, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ce muka ce, ya Rasulullah, Allah da manzansa su suka fi kowa sanin ƙaran me wannan. Annabi ya ce, hadha hajarun rumiya bihi fi nari mundu 70 kharifa. Annabi ya ce wannan wani katon dutse ne aka jefa shi a cikin wutan jahannama, shekara 70 kenan yana tafiya bai je kasansa ba. Fa huwa yahwi fi nari al'ana intaha ila qa'iha. Annabi ya ce shekara 70 yana tafiya a cikin wuta, sai bayan da ya shuɗe shekara 70 sannan ya je kasan wutan jahannama. Wannan ita ce jahannama da Allah subhanahu wataala yake cewa za a cika ta da mutane da aljanu. La ilaha illallah. Wannan duk dan a tsoratar me da mu ne, dan mu gane girman azaban da yake gaban mu. Wato Allah shi ya halicci jahannama, kuma yake cewa mu ji tsoron jahannama, dan ya fi mu sanin me ya halitta kuma me ya tanadar. Shi yasa ma a cikin Suratul Baqara ya ce, wa in lam taf'alu, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah ya ce, fattaqun nar allati wa'iduha an-nas wal hijara, ya waquduha an-nas wal hijara. Allah ya ce ku ji tsoron wuta wanda makamashin wannan wutan shine duwatsu da kuma mutane. Su ne za su rura wutar ranar tashi alkiyama. Allah ya ce ku ji tsoronta. Shi yasa a cikin hadithin Adi ibn Hatim al-Ta'i, yana Sahih Bukhari, kitabu zakat, babu sadaqati qabla ar-radd, yana Sahih Muslim shi ma kitabu zakat. Adi ibn Hatim ya ce wata rana ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, id ja'ahu rajulan. Yace sai ga wasu mutane guda biyu sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ahaduhuma yashku al-'ayla wal akhar yashku qat'a as-sabil. Ɗaya daga cikin su ya zo wajen Annabi ya ce, ya Rasulullah, talauci yayi yawa, rayuwa ta yi tsada, akwai kunci. Ɗayan kuma ya zo ya ce, ya Rasulullah, hanya ba kyau, barayi sun dame mu, kidnappers, duk inda muka fita ba ma tafiya cikin kwanciyar hankali. Annabi ya ce, amma qat'u sabil fa innahu la ya'ti alayka illa qalil. Annabi ya ce, to bari in baka labari, kaga wayannan kidnapping masu tsare hanya da kuke tsoro? Annabi ya ce ka kwantar da hankalinka, nan da wasu kwanaki kaɗan za a zo wani lokaci takhrujul 'iru ila Makkata, za a samu ayari su fita daga inda suke, za su tafi garin Makka fatauci, ba sa tsoron komai a hanya saboda tsabagen kwanciyar hankali da aka samu. Annabi ce za a zo wannan zamani, wanda an yi wannan zamani kamar yadda shi Ali a wani hadisin yake faɗa. Ya ce an yi lokacin da suna yawo su je ko ina, mutum baya tsoron komai face me? Face kyarkeci a daji kawai. Annabi ya ce amma al'aila, ya ce sadaka, talauci da kake tsoro kuma da kake ganin shi nan, Annabi ya ce fa inna sa'ata la taqum. Annabi ya ce na rantse da Allah, alkiyama ba za ta tashi ba hatta yatufa ar-rajulu bi sadaqatin la yajidu man yaqbaluha minhu. Annabi ya ce za a zo zamanin da Wallahi mutum zai rinka yawo da dukiyansa, zai yi sadaka, da zai samu wanda zai karɓa ba. Don haka ku daina kukan talauci. Fattakun nara walau bi shiqqi tamrati. Annabi ce ku ji tsoron wuta, shine abin da ya mu gargaɗi a kai, ko da da tsagin dabino ne. Kar ka ce ni yanzu ban da shi, ba zan iya ba da sadaka ba. Annabi ya ce kar ka damu, ya zama jahannama kake tsoro saboda tafi halin da kake ciki yanzu. Annabi ya ce ya zama kana iya ba da wani abu don tsoron wutan jahannama ran tashin kiyama. Ya zama za ka iya yin sadaka. Annabi ya ce ko da ba ka da komai, a ce shiqqi tamra, tsagin dabino ne ka cir kake da shi, ko dabino ne, annabi ce ka tsaga ka ba ɗan uwanka rabi saboda kana tsoron wutar jahannama. Annabi ya ce fa in lam tastati fa bi kalimatin tayyiba. Yace in talaucin ka ya kai ma baka da tsagin dabino, to kar ka yadda a ce ba ka da wani abu da za ka aikata domin tsoron wutan jahannama. Ya ce, annabi ce ko da kalma mai daɗi ne in ka iya ɗan uwanka musulmi ka mishi murmushi a fuska dan ka tsira daga jahannama. Ka duba yadda annabi ya kai matuƙa wajen tsoratar da mu game da wutan jahannama. Saboda shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne bayan Allah wanda ya fi kowa sanin azaban jahannama. Saboda me? Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da shi, an je sama da shi, an nuna mishi aljanna kuma an nuna mishi wuta. Shi yasa ma yake cewa wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Annabi ce na rantse da Allah da kun san abin da na sani na azaban Allah, wallahi da dariyan ku ya zama kaɗan, kukan ku da shi zai fi yawa. Da haka kuskure ne a same ka a matsayin musulmi wai a lissafin ka ba ka tsoron wannan wutan da Allah yake ta cewa ku ji tsoronta. Saboda me? Saboda in aka je lahira alkawari ne Allah ya yi, sai ya cika ita wannan wutan dawa da mutane da kuma aljanu da duwatsu, alkawarin Allah ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon kiyaye. Da haka mu yi ƙoƙari wajen gujewa azaban Allah, mu takaita aikin sabo, sannan mu yawaita aikin alkhairi. Daga cikin abin da yake tseratar da mutum daga shiga wutar jahannama ba kamar yawaita sadaka. Yasa kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce wata rana sun je sallan idi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi ya yi wa mata wa'azi, ya yi wa maza wa'azi, sai gangara ya je wajen mata su ma ya musu wa'azi. Daga cikin abin da ya gaya musu ya ce ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna. Annabi ya ce ya ku taron mata ku yawaita ba da sadaka. Saboda me? Annabi ya ce lokacin da aka yi Isra'i na ga kun fi kowa yawa a cikin wuta. Sai yana cewa yawaita sadaka yana kawar da azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kamar yadda ya zo a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna sadaqata sirri tudfi'u ghadab rabb. Sadaka da mutum yayi a ɓoye tana tunkuɗe fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka daga cikin abin da za ka yi wajen gujewa tsira cewa daga azaban Allah, musamman azaba ta jahannama, shine yawaita sadaka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsiratar da mu. A wannan ayar Allah ya ce yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Ya zo a hadisi yana Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an je ran tashar kiyama Allah zai jefa yan wuta cikin wuta. In an gama jefa su sai Allah ya tambayi wuta ya ce ta cika? Za ta ce a'a. Hal min mazidin, ya Ubangiji na akwai ƙari? Annabi ya ce hatta yad'a fiha rabbul izzati tabaraka wa ta'ala qadamahu. Jahannama ba za ta ci gaba har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya diga-diginsa a cikin wutan jahannama. A lokacin za a ga jahannaman tana kuka tana qat qat, ai hasbi hasbi, ya ishe ni, ya ishe ni. A lokacin annabi ya ce wa yuzwa ba'daha ila ba'd. A lokacin shine za a haɗa sashin da sashi. Amma mutane kam ba su isa su cika wutan jahannama ba, saboda yadda Allah ya yi ta da girma kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta da faɗi.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsiratar da mu. Sai Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala, daga uslubin Alqur'ani shine duk sanda Allah ya faɗi sakamakon ƴan wuta, to Allah yana faɗin sakamakon ƴan aljanna, saboda kar ya zama gefe ɗaya kawai ake faɗa, su kuma mumine ba a faɗan nasu, fasikai da kafirai ana ta cewa ga sakamakon. To tabbas masu imani su ma za su jira su ji wannan da'a da suke yi wa Allah, haƙura da sabon Allah da suke a duniya, za su tsaya su ji to me Allah su ma ya tanadar musu sakamakon wannan aiki da su aikata. Shine Allah yana rufe wannan ayan da cewa wa taqulu hal min mazid, sai biya bayan da cewa wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Allah ce su kuma masu tsoron Allah, uzlifatil janna, za a kusanto musu da aljanna. Shine wa uzlifatil janna, za a kusanto da ita aljanna lil muttaqin, ga su masu takawa da kuma mai tsoron Allah. Allah ya ce ghayra ba'id, ai aljanna ma in an kusanto da ita, ba wai da nisa za a ije ba, a'a, dab da su za a ije, dan a yi mai, dan a kwantar musu da hankali. Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa ya ce ghayra ba'idin ay yanzuruna ilaiha qabla an yadkhuluha, suna hangen aljannan tun kan ma su shiga aljanna. Ibn Ashur a cikin tafsirin sa lokacin da yake fassara wannan aya, ya ce abin da Allah yake nufi da wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, ya ce ma'anansa shine wal jannatu mawjudatun min qabli wurudil muttaqina ilaiha. Kafin a zo da 'yan aljanna filin hisabi, masu imani, za a zo da ita aljannan filin kiyama kamar yadda za a zo da ita wutar ga masu sabon Allah. To haka za a zo da ita aljanna. Yace fa islafuha qad yakunu bi hashrihim lil hisabi bi maqrubati minha karamatan lahum an kuflati al-masir ilaiha. Abin da yasa Allah zai musu wannan abun shine, kasan lokacin da aka tashi daga filin alkiyama, in aka yi busa, kowa zai tashi a cikin me? A cikin tashin hankali da firgici, kowa da kowa. To a ranar babu wanda yake samun nutsuwa, saboda ba wanda ya san me sakamakonsa. To in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je rema mana ceto, Allah ya da zai yi hisabi. To in an zo za a yi hisabin, sakamakon wannan tashin hankalin da aka shiga, to sai su mumine an nuna musu aljanna don hankalinsu ya kwanta. La ilaha illallah. Ka duba wata rahama na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duk wani aiki da ke na alkhairi, wallahi sai ka ga sakamakon sakamakon Allah. Sakamakon haƙuri da suka yi wa Allah biyayya, wallahi tun daga lokacin da suka mutu, tun a kabari har a tsaya a filin alkiyama, har shiga aljanna, duk wani firgici da za a tashi, wallahi na mai imani daban yake da na mara imani. Shi yasa idan za a yi hisabin ma, kowa hankalin shi a tashi. Allah ya ce a'a, masu imani, wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, a'a, ku bari a nuna muku aljanna. Dan me? Dan idan suka hangi ni'imar da ke ciki, za su samu mai nutsuwa, su ce to insha Allah mu kan muna cikin wanda za su shiga wannan aljanna. Allah ya sa mu ne. Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Sheikh Nasiruddin Sa'di a cikin tafsirinsa ya ce ma'anan wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, ya ce ay qurribat bihaythu tushahad wa yunzaru ma fiha. Ma'ana za a matso da aljannan ta inda 'yan aljannan za su rinka ganin abin da ke cikin ta tun kan masu shiga, dan ya zama suna Allah Allah ma a gama hisabi. Su yanzu ba wai hisabin da za a yi ne ma a gaban su ba, a'a, su yanzu shauƙin shiga aljanna ne a gaban su. Yace minan na'imi al-muqim wal hibrati was surur, wa innama uzlifat wa qurribat li ajli al-muttaqina li rabbihim. Yace an kusanto da aljannan ne saboda waɗannan masu takawa, attarikina lishirki saghirahu wa kabirahu, wanda suka bar shirka a duniya, babban shirka ba sa yi da Allah, karama ma ba sa yi, almumtathilina li awamir rabbi, waɗannan da suke bin umarnin ubangijinsu, ba sa saba masa a duniya.
Almunqadina lahu, waɗanda suka miƙa wuya, umarnin Allah suke yi. To sakamakon wannan Allah zai musu mai zai kwantar musu da hankali, a kawo musu aljanna, ana hisabi masu hankalinsu ba a tashe ta. Shine ma'anar wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. To bayan an kawo musu aljannan, ba ma haka za a tsaya ba, Allah ya ce hada ma tu'aduna.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Allahu akbar. Allah ya ce bayan an kusanto musu da aljanna, sai a ce musu hada ma tu'adu. Wannan shine abin da aka muku alƙawari a duniya, abin da annabawan ku suka gaya muku, suka ce akwai aljanna, kuma kuka yadda kuka yi imani da su, to yanzu za mu cika muku alƙawari. Ba wai za a nuna musu a gani su tsaya ba ne, kasan idan an kawo wata suna kallon ta, to ba ce naku ba ne. Ta iya yiwuwa su yi tunanin ba su ne za su shiga ba. Sai Allah ya ce a'a, hada ma tu'adun, wannan shine abin da aka muku alƙawari a duniya, sakamakon kun bi Allah, to yanzu ku ne za ku shiga wannan aljanna. Allah ya ce aljannan li kulli awwabin hafiz, ga duk wani mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma hafiz mai kiyaye umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anan li kulli awwabin, Imam al-Qurtubi ya ce awwab, ya ce awwabin ay raja'un ila Allah 'anil ma'asi. Aljannan da Allah ya ce an tayar da ita ga masu koma zuwa ga Allah, su waye masu koma zuwa ga Allah? Imam al-Qurtubi ya ce su ne waɗanda idan sun yi laifi sai su tuba su koma zuwa ga Allah. Thumma yarji'u yuznib, thumma yarji'. In sun yi laifi su tuba, su sake yi kuma su sake tuba, su sake yi su sake tuba. Daka shi mai imani baya daina tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ko laifi kake, sawa'un ka sani ko baka sani ba. Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anan awwab, ya ce al-awwab al-musabbih, su ne waɗanda suke yawaita yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi, kamar yadda Allah ya ce ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr. Ina magana da Annabi Dawud. Al-Hakam ibn Utayba ya ce ma'anan al-awwab, ya ce huwa zakiru lillahi ta'ala fil khalwa. Wa'annan da Allah zai ce ga aljanna da aka muku alƙawari, aka ce musu al-awwab, ya ce su ne masu ambatan Allah lokacin da suka keɓance daga su sai Allah. Kasan wani ya keɓance shi kaɗai, daga shi sai shi sai Allah, to ba abin da yake tunawa sai saɓon Allah. To su waɗannan da za a musu tagomashi da aljanna tun a filin hisabi, kafin ma a shiga aljanna, ya zama ba sa cikin firgici, ya ce su ne waɗanda idan sun keɓe daga su sai Allah, sai ba wanda suke tunawa sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Mujahid da Imam Sha'bi suka ce ma'anansa shine huwa alladhi yadhkuru dhunubahu fil khalwa, shine wanda yake tuna laifukansa lokacin da ya zama daga shi sai shi, da ya shiga a ɗaki babu kowa tare da shi, a lokacin abin da yake shine sai ya zauna ya dinga tuna zunubansa, fa yastaghfirullah minha, sai ya koma ya ta istighfari. Shine ma'anan hadha ma tu'aduna li kulli awwabin hafiz. Ubayd ibn Umayr ya ce ma'anansa huwa alladhi la yajlisu majlisan hatta yastaghfiru Allah ta'ala. Ma'anan awwab shine wanda duk inda ya zauna sai ya ambaci Allah. Baya yadda ya zauna a wani majalisi ya tashi a majalisin bai ambaci Allah ba. Kasan ba ƙaramin asara a ce ga wani waje ka zauna har ka bar wajen kuma ba ka ambaci Allah ba. Ba ƙaramin asara ba. Yace shine ma'anar hadha ma tu'aduna li kulli awwab. Awwab a nan su ne duk inda suka zauna sai sun yi me? Sai sun ambaci Allah.
Yace wa anhu, yake cewa kunna nuhaddathu anna al-awwab al-hafiz alladhi idha qama min majlisihi qala subhanallahi wa bihamdihi allahumma inni astaghfiruka bima asabtu fi majlisi hadha. Awwab shine duk inda ya zauna, duk wani majalisi da ya zauna, to dan ya tashi a majalisin kafin ya bar wajen zai ce subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah kuma godiya nashi ne. Allahumma inni astaghfiruka bima asabtu fi majlisi hadha. Ya Allah, ina neman gafaranka game da abin da na aikata a wannan majalisi. Duk inda suka zauna kafin su tashi sun nemi gafaran Allah. Shi yasa ma ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala idza qama min majlisihi subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ghafara Allahu lahu ma kana fi dhalika al-majlis. Annabi ce duk wanda ya zauna a wani wajen zama, waje da ya zauna, da ya tashi barin wannan wajen ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, Annabi ya ce ghafara Allahu lahu ma kana fi dhalika al-majlis. Duk laifin da ya a wannan majalisa Allah zai yafe mishi. To amma wani zai zauna a rana sama da majalisi 10, duk inda ya tashi sai dai a sha hannu a bar wajen, kuma an aikata laifi, laifuffuka ma a wajen, ko ba komai wata ta wuce ba hijabi ka kalle ta, laifi ne. To inda masu yawan zama a majalisu za su gane, to su riƙe wannan addu'an da Annabi ba ko tasbihi. Duk inda ka zauna kafin ka tashi, in ka tashi ka ce subhanaka allahumma bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Annabi ya ce duk laifin da ka yi a wannan majalisin Allah ya gafarta maka. To shine ma'anan hadha ma tu'aduna li kulli awwabin Hafiz. Al-hafiz, hafiz kuma Abdullah ibn Abbas ya ce huwa alladhi hafiza dhunubahu hatta yarji'a anha. Shine su ne wanda suke kiyaye zunubansu, sannan sai su je su yi mai su istighfar, ai na aikata laifi kaza, na aikata laifi kaza, sai a nemi gafara Allah. Ba wai suna aikata laifin suna gani ba komai ba ne. Ha, su duk laifin da suka aikata yana nan a cikin zakiran su, yadda ka san wani bashi ne wani ya ci musu, suna riƙewa ba sa mantawa. Da haka suna zuwa daga su sai Allah, sai su ta istighfari, ya Allah na aikata laifi kaza, na aikata laifi kaza. Allah ya ba mu ikon kiyaye, ya ba mu ikon tuba da kuma koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala game da laifuka da muke aikatawa. Sannan bayan wannan sai Allah ya ce mana khashiyar rahman bil ghaibi wa ja'a bi qalbin salim. Wanda ya ji tsoron Allah a ɓoye, ya je gaban Allah da zuciya kubutacciya fara, babu wani abu a cikinta, shine ma'anar waja'a bi qalbin munib ay salim. Wato la ilaha, babu wanda yake Allah rahama da tausayi. Wato in ka kalli ayan za ta nuna maka faɗin rahaman Allah. Allah cewa ya fa man khashiya rahman, man khashiya, ina so a saurare na hikimar da yasa Allah ya ce man khashiya rahman bil ghaib, wanda ya ji tsoron mai rahama. Ya kamata da aka ce wanda ya ji tsoro sai a ce mai azaba ko mai uquba, sai Allah ya ce a'a, dan kar ma a cire maka abin nan me zan kira shi, abu a cire maka, ba shakka ba, a cire maka tsammani jami, a cire maka tsammani daga rahaman Allah, shine hikiman kawai. Dan kar ma a cire maka tsammani daga rahaman Allah, sai Allah ya ce wanda ya ji tsoron mai rahama. Duk wanda kake mishi wa'azi kake so ya dawo ya fahimce ka, to ba ka kakkausa mishi harshe, ba zai gane ba. Da sauƙi ake zuwa, shi yasa ana Allah shi ma ya zo da sauƙi. Amma kullum kana wa'azi da faɗa da zagi da cin mutunci, ba ran da za a fahimce ka. Da sauƙi ake yi. Annabi ya ce ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a fi shay'in illa shana. Babu wani abu da aka zo ta sauƙi face abin kaga yayi kyau, babu abin da aka sa tsanani face abin ya lalace. Ai ka duba Annabi Ibrahim, me yasa ake ce mishi abul anbiya?
Me yasa ake cewa Annabi Ibrahim abul anbiya? Saboda duka annabawa su koyi, suna ko sun koyi uslubin da'awa daga da'awan shi Annabi Ibrahim. Ka duba lokacin da ya zo yana yi wa mahaifinsa wa'azi. Mahaifinsa ba su ne sanadi manyan masu kera gumaka a wani lokaci. Ya yi wa Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya mishi wa'azi ya ƙi ji. Amma da Annabi Ibrahim ya zo zai mishi gargaɗi, me ya ce mishi? Za ka yi tuna aya?
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن.
يا أبت إني أخاف.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Kaji abin da Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim, ya gaya wa mahaifinsa. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman. Ce ya kai mahaifina, ina tsoron azaba ta shafe ka daga wa? Daga mai rahama, bai ce daga mai azaba ba. Haka ake wa'azi. Ba a koran mutane. Saboda idan ka nuna mishi rahama ne sai ya zo, in ka nuna mishi azaba ne sai ya bari mu ƙara gaba. Shi sa Annabi Ibrahim ya mishi haka. Ya ce ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman. Ina ji maka tsoron azaba ta shafe ka, amma nawa? Na wannan mai tsananin rahama da ke. Amma yanzu kai ka zo kawai kana ta jefa mutane jahannama, kana ta koransu. Wallahi wasu sun daina zuwa wajen wa'azi ne saboda wasu masu wa'azi, saboda koran mutane suke yi. Shi kuma Annabi ya ce ban zo don in kori mutane. Allah ya ce masa walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu. Da kana da tsanani a wa'azinka, da wa'annan sahabban ba su kewaye ka ba, da duk sun watse sun barka. Amma saboda sauƙi da tausayawa irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa sai gaba ɗaya suka kewaye shi. Haka ya kamata ka zama. Wa'azinka ya zama a fahimci gaskiya shi ka fi so sama da ka kori mutane. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce man khashiya rahmana bil ghaib, wanda ya ji tsoron mai rahama. Wato wannan ayan tana nuna mana faɗin rahaman Allah kamar yadda na gaya mana. A hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da rahama guda 100. Inna lillahi tis'ata mi'ata rahma. Allah yana da rahama guda 100, anzala fiha wahida. A cikin ɗarin nan guda ɗaya ne tal Allah ya saukar da ita cikin duniya. Duk wani wanda ya gan shi da rahama da tausayi da jin ƙai, to a cikin ɗayan ne aka kasa musu. Annabi ya ce hatta dabba ta ɗaga kafanta don kar ta take ƴar ɗanta, Annabi ya ce a cikin wannan guda ɗayan ne. Sauran 99 fa, Annabi ya ce Allah ya bar shi sai an je filin alkiyama. Allah zai zo da su kawai a yi ta watsa wa mutane a ce ku wuce aljanna, ku wuce. Haka kawai za a yi ta yi. Allah zai ta raba wannan 99. Malamai suka ce tsabagen yadda Allah zai raba wannan rahaman a filin alkiyama, hatta shaitan sai ya yi tunanin wannan rahaman sai ta shafe shi. Saboda faɗin rahaman Allah shine inna rahmati wasi'at kulla shay. Allah ya ce rahamata ta yalwaci komai da komai. To Allah ya sa mu shiga cikin rahaman Allah. Allah ka sa mu shiga cikin rahaman Allah, ba dan aikin mu kuma ba dan halin ba. Allah ya ce man khashiya rahmana bil ghaib wa jaa bi qalbin munib. Allah ya ce udkhuluha bi salam. Allah ya ce ku shiga aljanna da aminci, ba tawaya, ba tashin hankali, ba firgici. Allah ya ce zalika yawmul khulud. Wannan shine ranar dawwama. La ilaha illallah. Kana ji ana cewa wai the end ko ƙarshe, to ranar ne shine yawmul khulud. Za a shiga wuta, za a shiga aljanna. In an zo ita mutuwan ma za a yanka ta dan ba wanda zai sake mutuwa kuma. La ilaha illallah. An gama mutuwa. Yanzu kawai in ni'ima ne har abada ne, in azaba ce ita ma har abada. Shi yasa Allah ce wa ‘yan aljanna ku shiga aljanna. In an shiga aljannan ba me ba fita, saboda zalika yawmul khulud. Rana ce ta dawwama, babu fita a ciki. Na'am? Sai case ya kare. Allah ya samu shiga aljanna. Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha, la ilaha illallah. In sun shiga aljanna duk abin da ɗan aljanna yake so zai samu. Wato ita ni'imar aljanna, kamar yadda na sha faɗa, ban san kuna taɓa faɗa wannan majalisin ba, ta fi ƙarfin a tsaya ana ƙididdige maka ita, saboda ba za ta ƙididdigu ba. Inda za a ƙididdiga ni'imar aljanna, Ƙur'ani da ya fi haka girma. Da haka kawai sai me? Sai an je kawai. Sai an je kawai. Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Sajda ne, za ka yi tuna aya? Innamal mu'minuna alladhina Sajda, eh. Na'am. Sajda, sun innama aya ta 15 a Sajda. Lokaci ya yi.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Na'am.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
فلا تعلم.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
جزاء.
جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce ita aljanna fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rai ba ta isa ta san me aka tanadan mata wanda zai sanyaya mata zuciyarta ba a gidan aljanna. Ba wanda ya isa ya sani. Kawai sai an je ne kawai za ka gani. Shi ne lahum ma yasha'una fiha. Duk abin da suke so a aljanna yana nan. Shi yasa a wani hadisi Annabi ya ce a cikin aljanna akwai ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abin da ke cikin aljanna ido bai taɓa gani. In dai na ni'ima ne, ji baka taɓa ji ba. Kai hankalinka ma ba zai taɓa iya hankal tunano maka wai ni girman ni'ima aljanna ba. Saboda duk abin da kake tunano, tunanin ka ya kai ka, to ka ninka shi sau miliyan ko ma sama da haka, shine ni'imar aljanna. Shine lahum ma yasha'una fiha. Allah ya ce wa ladaina mazid. To bayan wannan kuma muna da ƙari. Bayan an ta abin da an riga yanzu an tanadar wa 'yan aljanna, Duk abin da suke so akwai. Allah ce za mu musu ƙari kuma sun shiga aljanna. Me ƙarin? Shine annazaru ila wajhi Allah ta'ala, la ilaha illallah. Wato yan aljanna sun shiga aljanna, ana cikin shuguli, shagali, kamar yadda Allah ya ce inna ashabal jannati yawma fi shugulin fakihun. To ana cikin wannan shagalin, ana jin daɗi, Allah zai tambaye aljanna ya ce me kuke so? Ba ku. Aljanna sai ya Allah, yanzu akwai wani abu da dama wai ba a bamu ba? Allah zai ce akwai abin da ban ba ku ba. Ya ce Allah, ai mu a tunanin mu mun kura maneji, duk abin da muke so gashi, ko tunanin abu kai zaka gan shi. Allah zai ce musu akwai. Uhillu alaikum ridwani, zan sauƙaƙe muku yardana, bi ma'ana yanzu zan yadda ku rinƙa ganina. To shi kuma ganin Allah ya fi aljannan daɗi. La ilaha illallah. Ganin Allah ya fi aljannan daɗi. A lokacin idan aka yaye hijabi, idan 'yan aljanna suka daga kansu suka ga Allah, za su manta da ni'imar da ke cikin aljanna. La ilaha illallah. Allah ya sa mu a cikin wanda za su ga Allah ran tashi alkiyama. Da 'yan aljanna ma fa ba yanda za su ga ganin Allah ba matakin ba iri ɗaya ba ne. Annabi ya ce wasu ba kullum ba ne. Wanda za su gan shi ko su ne 'yan Firdaus. Saboda ni'iman ta fi ta aljanna. Shi yasa annabi ce da sun ga Allah to za su manta da ni'iman aljanna. Shine waladaina mazid din. Shine ƙarin da Allah zai yi wa 'yan aljanna na tagomashi bayan sun yi me? Bayan sun shiga aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da mu aljanna da rahamansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya shigar da mu aljanna kuma ya sanya mu a cikin Aljannatul Firdaus. Ya haɗa mu da annabawa da siddiƙai da shahidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu. Kuskure da muka yi a karatu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada kuma ya amfanar da mu, ya sa sanadiyyar shiga aljanna ne. Kamar yadda muka taru a nan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu.